Cikin shirin namu na yau, wani mai kula da dabbobi ya haɗu da ajalin shi sakamakon cinye shi da dabbar da yake kula da ita ta yi. Dubun wani ƙasar gumin ɗan bindiga ta cika bayan ya haɗu da ajalin shi a hannun jami'an tsaro. Ita kuwa wannan baiwar Allah, Allah ne ya yi ikon shi a kanta, domin kuwa haihuwa ta zo mata katsam a kan titi. Waɗannan da ma sauran wasu rahotanni duk za ku ji a cikin shirin na Duniya Tumbin Giwa na wannan rana, wanda ni Zainab Ibrahim Sodangi zan gabatar. A yi sauraro lafiya.
Duniya tumbin giwa. Duniya tumbin giwa. Ta cikin ta ta nagarta don shirin yana faɗakar.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Duniya Tumbin Giwa. Shirin da kan zo muku a daidai wannan lokaci daga muryar haɗa kan jama'a mai watsa muku shirye-shirye a kan kilo has 747 a zangon AM. Kamar yadda aka saba, shiri ne da kan kawo muku labarai masu ban mamaki, masu ban ta'ajibi, masu ɗaura kai, masu ban tausayi, wani lokaci ma masu sawa a ɗan dara. To da farkon shirin dai za mu yi duba ne ga batun da ya shafi tarbiyya, duba da cewa wasu baƙin al'adu sun shigo cikin al'adunmu na kaka da kakanni, duba da cewa wasu baƙin al'adu sun shigo cikin al'adunmu da aka san mu da suna iyaye da kakanni yayin da aka tashi yin bikin aure. Kuma waɗannan al'adu duk da dai wato suna shige ne da al'adunmu na yau da kullum da aka saba, amma kuma an saka zamani a ciki ta yadda har ake ganin ma akwai gurɓacewar tarbiyya idan aka ci gaba da bibiyar waɗannan al'adu, musamman ma idan aka ce an zo ga bikin aure wanda ake fatan a yi shi lami lafiya sai mutuwa ce za ta raba. Amma sai ya zamana cewa zamani ya zo an shigo da wasu baƙin al'adu a cikin al'adunmu na iyaye da kakanni da aka sani a yayin bikin aure, waɗanda ake ganin sun ma ci karo da tarbiyya. A wannan rahoto da Abba Muhammad ya haɗa mana, za ku ji cewa hukumar Hisba ta hana gudanar da wasu abubuwa da ake yi a yayin bikin aure. Abba, gare ka.
Hukumar Hisba a Zamfara ta hana ƙauye da sauran bukukuwan aure da ba su cancanta ba a jihar. A shirye-shiryen hukumar Hisba ta jihar Zamfara kan haɓaka al'adu da kula da tarbiyyar addini, ta hana wasu bukukuwan aure kafin biki kamar su ƙauye da Fulani da kamu da sauran bukukuwan da su cancanta ba. Yayin ganawa da manema labarai, shugaban hukumar Sheikh Hassan Umar ya nuna matuƙar damuwa kan yadda aka kutso da wasu al'adu cikin bukukuwan aure da ba su inganta ba addini. Domin tabbatar da bin waɗannan dokar, hukumar ta ƙaddamar da kwamitoci guda uku da za su yi aiki da jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki domin ganin a aiwatar da dokar kuma an shawo kan wannan ƙalubalen. Abba Umar Muhammad, Duniya Timbin Giwa.
To tare da fatan an ji kuma za a kiyaye da aikata waɗannan baƙin abubuwa yayin da aka tashi bikin aure, domin kuwa shi aure albarka ake nema, kuma auren da aka karanta mishi bid'a ana sa ran cewa zai yi karko. To baya ga nan za mu bi Idris Abdulkarim Manzo domin bibiyar abin da ya wakana a wurin bikin yaye wasu ɗalibai da suka kammala karatunsu.
Reshen makarantar ta Al-Azhar Academy da ke Gimba a ƙaramar hukumar Soban jihar Kaduna ta gudanar da yayan ɗaliban nata ne karo na uku, a inda a bana ta yaye ɗalibai kimanin 72. Taron dai ya gudana ne a harabar makarantar da ke cikin garin Gimba, inda ɗimbin al'umma daga wurare daban-daban suka halarci taron. Dr. Abdul Muhammad Nasir, wanda shine shugaban makarantar ta Al-Azhar Academy da ke Zaria, ya bayyana takaitaccen tarihin kafuwar wannan makaranta.
To alhamdulillah, wannan makaranta asalinta ta kafu ne a Zaria da suna Al-Azhar Academy ƙarƙashin jagorancin malamin mu Sheikh Ahmad Maqari Sa'id. Shekara 10 baya da suka wuce ta yaye ɗalibai da yawa wanda yanzu haka suna jami'o'i. Wannan reshen wannan makarantar ne ta Azhar ta Zaria wanda aka kafa ta a nan garin Gimba kamar shekara kusan 10 ita ma da suka wuce. An kafa wannan makarantar ne don haddan Qur'ani da kuma tsarin ita Azhar ɗin ta Zaria ta karantar da Larabci da addini da boko kai tsaye. To amma a nan Gimba ba mu fara ɓangaren secondary din ba, yanzu ɓangaren haddan Alqur'ani muka fara.
Shi ma a nashi ɓangaren, shugaban makarantar ta Al-Azhar Academy reshen Gimban da ke ƙaramar hukumar Soban jihar Kaduna ya yi ƙarin haske game da yayan ɗaliban da kuma shekarar da suka fara.
Mun yaye 45 wannan mun fara yayewa. Na biyu 55. Mun yaye 73. Kira gare mu zuwa ga iyayen yara, na farko shawarwarin da muke ba su, Bayan sun biya kuɗin makaranta, suna ƙoƙari, tunda a cikin kashi 100 ana samun 80 wanda suke biya. Sai kuma kiran mu gare su don Allah su sa ido wajen kulawa, su mata gama abinci da wuri, a turo su da wuri. An kuma yaro ba shi da lafiya, muna samun koke, ba a zuwa a sanar mana, a ɗauki sati ɗaya, sati 2, sai mun bi.
Malam Muhammad Rashid Ibrahim da Malam Abubakar Musa suna daga cikin malaman wannan makaranta ta Al-Azhar Academy reshen Gimba da ke karamar hukumar Soban ta jihar Kaduna sun bayyana farin cikin su kamar haka.
Ba abin da yake min daɗi irin wannan al'umma da na gani da suka taru a wannan wuri. Na yi farin ciki, na yi farin ciki, na yi farin ciki mara misaltuwa. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. A jawo hankalin da nake ma iyaye, ina ƙara ba su shawara, ƙoƙarin nan da suka yi su ƙara ƙoƙari, don wannan hanyar da muka sa 'ya'yanmu a ciki na karatun Alƙur'ani shine hanya mafi dacewa.
Tsananin farin ciki sosai da sosai, 100%, saboda Alƙur'ani abu ne mai girma wanda yake ba kowa Allah yake mallaka mishi ladabin haddan shi ba, sai wanda Allah ya zaba. To lallai iya gode maka Allah kenan. Muna gode, muna gode, muna ƙara gode ma Allah kan wannan baiwa da Allah ya yi mana.
Waɗansu daga cikin ɗaliban da aka yaye a wannan makaranta ta Al-Azhar Academy da ke Gimban sun tofa albarkacin bakin su a wannan rana.
Abdulgani Yahaya, ina farin ciki wannan zuwa wannan rana, kuma ina janyo hankali ga 'yan uwana ɗalibai da cewa lallai a dage da karatu. Domin wannan rana babu wata rana da za ta sake zuwa ma kamar wannan rana.
Yau ina farin ciki da wannan rana. Na gode wa iyayena akan da suka ɗau nauyin karatuna da malamaina da yan uwana kuma musulmai. Ya Ubangijin Allah wanda ba su. Allah ya sa 'yan baya ya zamto su kam irina su haddace Alƙur'ani, kuma ina murna da wannan rana yau.
Daga ƙarshe shi ma nashi ɓangaren sarkin malaman garin na Gimba, Malam Sani Aliyu, ya yi fatan alkhairi ne musamman ga ɗimbin mahalarta taron.
Muna du'a'i ta musamman Allah ya saka ma kowa da alhairi. Sarkin garinmu da irinsu irinsu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke asibiti da wanda suke tafa da shi, Allah ka ba su lafiya. Don haka kuma muna godiya ta musamman ga jagorancin waɗanda suka karantar mana da waɗannan ɗalibai.
Daga garin Gimba a ƙaramar hukumar Soban jihar Kaduna, Idris Abdulkarim Manzo, Duniya Tumbin Giwa.
To muna fatan Allah ya sa albarka a wannan karatu, Allah ya sa kuma ɗaliban da ma ƙasa gabaki ɗaya ta mori ilimin da aka samu baki ɗaya. Amin summa amin. A daidai wannan lokaci kuma za mu yi ratse domin karɓar saƙon Mr. Hunter.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku da muke tare da basaraken nan Alhaji Abdulrazak wanda aka fi sani da Mr. Hunter mai bada magani. Don ƙarin bayani za ku iya kiransa akan lambar wayar sa 07033364933. To Mr. Hunter.
Assalamu alaikum al'umma wannan gari mai albarka, sunana ne Abdulrazak Inusa wadda aka fi sani da Mr. Hunter, wato shugaba na Hunter Herbal Center Nigeria Limited, wadda reshinmu yana nan a GRA a cikin Wapa Plaza, Dora da GT Bank a nan PZ a nan garin Zaria mai albarka. Mu zo muku da jijiya mai suna Ikobi wadda ake magace matsalolin jijiyoyin jiki bala'adama da ita, so da wadda suke fama da arthritis, rheumatism, uric acid, za ku iya zuwa ku same ni ido da ido a cikin Wapa Plaza, Dora da GT Bank a PZ a garin Zaria, ko ku same ni a nomba na kamar haka 070 33 36 49 33. Zan maimaita 07033364933. Da wadda suke tafiya nan da nan sun tsaya su huta, ko kuma suna samun ciwo gaɓoɓi, ko kuma kana ruku da sujada da kyar, ko kuma kana tafiya takalmi na fita kafa ka ba tare da ka sani ba, ko kuma kana tafiya numfashinka yana sama sama, ko kuma kana tafiya sai ka tsaya ka huta, kai ma sai ka yi ƙoƙari ka zo ka same ni ido da ido a cikin ofis ɗina da yake Wapa Plaza, Dora da GT Bank a GRA PZ Nan garin Zaria.
To Mr. Hunter, zamanin iyaye da kakanni daga shekara 65 zuwa 70 suna ɗaukar garma suna noma kuma suna ƙara aure da kuma samun ƙarfin biya wa iyalinsu buƙata yadda ya cancanta. Amma bincike ya nuna cewa wasu matasa daga shekara 30 zuwa 40 a wannan zamanin ba sa yin aiki mai nauyi kuma ba sa iya biya wa iyalinsu buƙata yadda ya cancanta. Wai me yake sa haka, Mr. Hunter?
Cututtuka da dama suna jawo roni da jikin bal'adama ko kuma jijiyoyin jikin bal'adama, kamar infection, uric acid, sanyin mara, hawan jini, ciwo siga, migraine headache da kuma basir. Irin wannan cutan kamar infection ya shiga cikin jikin mata, za su diga samun ciwo mara wajen gani ba ko wata, ko kuma suna yin al'ada baki, wari, yoki. Irin wannan cutan ya ƙara jimawa, a nan ne zai toshe mata mahaifa, za ta daɗe da yin aure, wala tana so a diga kiranta da maman bomboy, har ya zo shiru. Kina fama da wannan matsalan, sai ki ƙoƙari ki zo ki same ni ido da ido a ofishinmu da yake nan GRA Dora da GT Bank a nan garin Zaria. Su ma su yi ƙoƙari su zo su nemi wannan magani na Jadicure domin amfaninsu a ofishinmu da yake nan PZ a GRA Dora da GT Bank ciki Wapa Plaza, ko ku same ni a nomba na kamar haka: 07033364933, inda zan duba ku kafin haɗa ku da ingantattun magunguna. Allah sa na zama sila na wajen biyan buƙata a abin da yake damunku. Masalam.
To muna fatan Allah ya sa a dace. Shi ma dai Mikael Ibrahim Fagaci ya halarci wurin wani bikin yaye ɗalibai ne, har ma ya haɗo mana wannan tsaraba.
Fitacciyar makarantar nan Madrasatul Fauzan Litafizul Walugatul Arabiyya Qur'an da ke garin Kudan a ƙaramar hukumar Kudan ta kira gagarumin taro don shaidar da walimar yayan ɗalibai su takwas, maza da mata, da suka sami haddan Alƙur'ani mai girma. Tun da farko a yayin jawabinsa, mataimakin daraktan makarantar Alhaji Abdullahi Muhammad Sanusi, har ila yau shine alƙalin garin Aucan, ya fara bayar da tarihin makarantar.
Muna da malamai a lokacin guda biyar kacal. Mun yi haka ne don mu fara gwadawa mu ga za mu iya ko ba za mu iya ba. Don muna son mu kawo cikakken tsafta a cikin abin da ya shafi wato ainihin haddan Alkur'ani a wannan yanki gwargwadon iyawanmu. Allah ta'ala cikin hikimarsa, yau maganan da muke yi, ɗaliban da muka fara 45 yau sun kai guda 500 ko abin da ya wuce haka. Wannan yana daga cikin nasarori da muke lissafawa ma wannan makaranta, babban nasara da muke sa ta a cikin farko. Yanzu muna da malamai ɗaiɗai guda 13 a cikin wato ainihin wannan makaranta. Shi ma wannan muna lissafa shi a cikin nasarorin da wannan makaranta ta samu, gagarumin nasara. Azuzuwan da muka fara da aji uku, yanzu muna da azuzuwa guda 11.
Tukuran Zazzau Hallir Muhammad da ya sami wakilcin magatakardansa da Dallatin Kudan Alhaji Abdulrashid Ashiru haɗi da Salanken Kudan Alhaji Lawal Audi sun sanya wa taron albarka.
Mai girma hakimin gundumar Kudan Alhaji Halliru Mahmud Tukuran Zazzau ya ce in isar da saƙon shi na taya wa'annan mahaddata Alkur'ani murnar sauke Alkur'ani mai girma. Daga nan kuma ya ce a jawo hankalin ɗalibai akan su dage da abin da ke gabansu, karatu shine babban abin da ke gabansu.
Mana wannan rana da za a yaye mahaddata Alkur'ani mai girma. Na farko ina wa iyayensu godiya da irin ba da gudunmawa da suka yi da juriya da har Allah ya kama wannan rana mu ga yayewan karatu. Suna ma malaman godiya da irin jajircewa da nuna hazaƙa da wahalhalun da aka samu kai amma har.
Muna murna ƙwarai da gaske da samun wannan makaranta a cikin wannan karamar hukuma kuma cikin wannan gari mai albarka. A gaskiyar magana, masu faɗa a garin ta kuma wajen garin. Allah ya ma wannan makaranta albarka yadda har ta kai garuruwa daban-daban suke halattanta domin ne don neman ilimi.
Dr. Ma'azu Sha'aibu, daraktan wata fitacciyar makarantar addinin Alhazar da ke birnin Kano, ya jagoranci wasu Larabawa zuwa halartar makarantar da suke da ƙawance da makarantar na Fauzan ɗin na garin Kudan, shi ma ya sanya wa taron albarka.
Hakika ina muku bishara cewa ku ne kuna daga cikin mafi alkhairan mutane da suke wannan gari, saboda wannan aiki Ɗaukar runguma na koyar da bayan Allah karatu Alƙur'ani. Na biyu, waɗannan ɗalibai waɗanda kuka tara mu a wannan guri, a dalilin ku muke a wannan guri, a dalilin ku muka taho daga Kano muka zo wannan guri don mu taya ku murna na wannan munasaba. Allah ya muku albarka, Allah ya sa tun daga yanzu ku ci gaba da ƙoƙarin hadda Ƙur'ani gaba ɗaya.
Shi kuwa mamallakin makarantar ɗan malikin Kudan, Alhaji Mama Iliyasu, ya mika godiyansa haɗi da wasu jawabai.
Irin ɗaliban da muke samun kashi daga ƙauyuku yana ƙara mana wata basira, ba don komai ba, abubuwan da muke bayarwa mun tabbatar da cewa yana amfanin al'umma ɗin. Allah a ƙasar nasu muna da mutum garuruwa goma sha uku wanda suke kawo ɗaliban su wannan makaranta, wanda babu abin da mu ce sai godiya ga Allah. Irin ilimin da ake bayarwa yana amfanin su kansa al'umma ɗin kenan. Baya ga nan, irin wannan abu da su Al'azhar suka mana alkawari na ɗaukan scholarship a wannan makaranta, shi kanshi ba abin alfahari ne, ba don komai ba sun ka kawo mana ziyara a makarantar nan, sun yi tarurruka da su, sun zo sun gabatar da lakcoci, sun yi workshops, sun yi abubuwa da dama dai a makarantar nan, wanda jin daɗin irin yanayin yadda ake karantarwa ne a makaranta ɗin nan. Wannan shi kanshi ba ƙaramin alheri ba ne mu a gare mu.
Mahaddata karatun Alƙur'anin ɗaliban sun ci gaba da kawo wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma.
وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
A yayin waliman yaye ɗaliban, ɗaya daga cikin ɗaliban mata mai suna Sa'adatu Yakubu Umar ta angunce inda aka ɗaura mata aure a wannan rana. Allah ya sanya mu auren albarka, ya sa al'ummar da ta halarci tare sun koma gida lafiya. Ni Ibrahim Fagaci, Duniya Tumbin Giwa.
To muna fata kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan ilimi naku, Allah ya sa kuma ƙasa da al'umma baki ɗaya su mori wannan ilimi, amin. To kamar yadda kowa ya sani, al'amari na mallakar filaye yakan zo da rikici da rudani a wasu lokuta. A don haka ne ma Asiya Ahmed ta haɗa mana wannan rahoto na musamman akan mallakar filaye, wato da kuma rikicin da ke gudana a al'amari na mallakar filaye.
Matsalar mallakar filaye ko gona a tsakanin al'ummomin Najeriya na daga cikin irin abubuwan da sautari kan haifar da rashin jituwa a tsakanin al'umma, har ma ta kai ga an rasa rai ko zuwa gaban hukuma domin shari'a. Malam Abubakar Ya'u dillali ne na filaye da gonaki, ya yi mashirin Duniya Tumbin Giwa tsokaci akan irin waɗannan matsaloli da kuma yadda za a magance matsalar.
Akwai ƙalubale wanda mu muke fuskanta, wasu za su iya zuwa su ba mu kaya mu saida musu. Muna can muna wahalhalun saidawa, bayan mun gama wahalhalun saidawa wani zai iya zuwa ya saida daga baya, kuma mu ba za su neme mu su ce mana an saida wannan kayan ba, kuma alhalin sun ɗauka sun ba mu mu saida musu. Kuma bayan wannan sun ba mu saida musu nan, yana da kyau yayin da mutum ya saida kayan shi, ya baka kayan shi ka saida, to idan ya saida same ka ya maka bayani, kai wani kayan nan da na baka fa na saida shi, kaga zaka ji daɗi ko da bai baka komai ba. To hanyoyin da za a bi a daƙile shi shine akwai ainihin sarki na dillalai, ta wannan hanyar za a bi a samu mafita insha Allah.
Duk inda ake batun filaye ba za a bar masu anguwanni a baya ba. Mai anguwa Rabi'u, wanda aka fi sani da mai anguwa na Maje a garin Maraban Jasima, ya yi mana bayani kan abubuwan da ke janyo rikici a tsakanin jama'a akan batun mallakar fili ko gona.
Daman babban abin da yake kawo wannan matsala son zuciya. Son zuciya ke kawo wannan matsalan, ake samun wannan dambarwa. In banda son zuciya, kai ka sai fili, wannan ya sai fili, kana takardan ka, wani takardan shi, an nuna maka takarda, aka ga ba wani jayayya akan magana na gaskiya. To in ko ba takardan ka an duba an ga nisan date, matsayin shekara ko watanni, to kaga ta wanne ya riga ka saya, to tabbatar da shi ne da wuri, ko ba gaskiya ba? To saboda haka muna fata irin makamancin irin waɗannan mutane wanda suke wannan halayya, to dan Allah su bari, dan suna bata mana gari, suna bata mana ƙasa.
A game da irin wannan matsaloli da ke faruwa.
To ko yaya za a magance wannan rikici akan filaye a Najeriya, musamman a yankin Arewa? Alhaji Abdullahi Abubakar Shukura, kuma sarkin filotin Zazzau, ya ba mu amsa.
Abin da zai sa magance waɗannan matsalolin shine kar ka mallake neman mallakan wannan wurin ba a inda wurin da ake da hukumin mallaka maka wannan wurin ba, kamar ta wajen irin kawai ko dillalai ne suka kawo maka tallan wurin, ka suka ce ga me shi, to ka je ka binciki maƙotan wannan wuri, shin wannan wurin na wani ne? In kai haka zaka kauce mu faɗawa matsala da zaka haifar ma ƙasa da matsala ko wannan yanki da matsala. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da za a bi na kauce ma abin, a dai yi abu akan muhallin shi. In aka yi akan muhalli, in Allah da zaka ga ba wani matsala da wani tashin tashina, ko fili ne a cikin gari ko gona ne a daji.
Da fatan dai al'umma za su gane, kuma Allah dai ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Asiya Ahmad, Duniya Tumbin Giwa.
To da fatan za a samu maslaha a cikin wannan harka ta saye da sayarwa na filaye da sauran muhalli da kuma kadarori makamantan hakan. Akwai wata karin magana da Bahaushe kan ce, rashin haƙuri kamar ɗan da ya so fitowa waje. To ko tabbas abin da ya faru kenan ga wata mata, domin kuwa Allah ne ya ƙaddari fitowar nata ɗan a lokacin da bata shirya ba, duba da cewa tana kan titi ne, sai kawai Allah ya aiko mata da naƙuda a daidai lokacin da take kan hanya. Asiya Ahmed na ɗauke da cikakken labarin.
A ranar Litinin 19 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 9 na safe, tawagar bayar da agajin gaggawa ta sami kiran gaggawa kan naƙuda ta kama wata mata mai juna biyu a kan hanya. Babban sakataren hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Lagos, Dr. Olufemi Osanyintolu ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar. Daraktan ya ce mahaifiyar da jaririn suna cikin ƙoshin lafiya bayan samun kulawar likitoci. Ya ce naƙudar ta kama matar a kusa da tashar yayin da take jiran hawa motar haya. Ya ce tawagar ta ba da agajin gaggawa da ma'aikatan lafiya sun isa gurin da matar take tare da nufin kai mata ɗauki. Ya ce mun samar da gurin haihuwa na wucin gadi don tabbatar da haihuwar jarirai cikin ƙoshin lafiya, in ji shi. Ya kuma ƙara da cewa matar, wadda ba a bayyana sunanta ba, ta samu nasarar haihuwar ɗa namiji kuma yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah shiraya. Asiya Ahmad, Duniya Tumbin Giwa.
To muna fata Allah ya raya, Allah kuma ya ɗayyaba, amin summa amin. Waɗanda suka taimaka mata kuma muna fatan su ma Allah ya suturta su kamar yadda suka suturta wannan baiwar tashi. Shi kuwa wani ƙasar gumin ɗan bindiga ya haɗu da ajalin shi ne a hannun jami'an tsaro bayan ya kwashe lokaci mai tsawo yana aikata ta'addanci a ƙasar nan. Ismail Adamu ɗan Kande yana ɗauke da cikakken labarin.
Kasur gumin ɗan bindiga Bello Hantsi. Kasur gumin ɗan bindiga Bello Hantsi mai dubu-dubu ya sheka lahira bayan da 'yan sanda suka bindige shi a jihar Sokoto. Kakakin 'yan sandan jihar Ahmad Rufa'i ya ce jami'an rundunar sun kwato makamai daga mai dubu-dubu bayan da suka aika shi barzahu a ƙaramar hukumar Kware. Sanarwar da ya fitar ta ambato kwamishinan rundunar Ala ya ta kai gama yana cewa mai dubu-dubu da aka kashe a ƙauyen Tungar Rana yana ɗaya daga cikin dillalan makamai da ke sayarwa sauran 'yan bindiga makamai. Da misalin ƙarfe 3:30 na dare, babban DPO na yankin Kware da jami'ansa suka je farautar mai dubu-dubu a wani daji bayan sun ga alamar motsinsa. Da ɗan bindigar ya gansu sai fara harbi yana ƙoƙarin tserewa, amma ba tare da ɓata lokaci ba jami'an suka harbe shi har lahira. Sauran abokansa kuma suka tsere da raunin harbi a jikinsu. Sun ɗauko gawarsa kuma a wajen da suka harbe shi. Sun samu bindiga girar AK-47 guda ɗaya da harsasai 21, in ji sanarwar. Ismail Adamu, unguwar Ɗan Kande, Duniya Tumbin Giwa.
To muna fatan Allah ya ci gaba da tuna mai ire-iren wannan ɗan bindiga asiri a duk inda suke, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen su a cikin wannan ƙasa tamu, amin. Shi dai ajali aka ce idan yayi kira ko babu ciwo a tafi. Wani mai kula da dabbobi ne ya haɗu da ajalin shi sakamakon da yake ciyar da wani zaki da ya kwashe shekaru yana kula da su. Abdullahi Sama'ila na Riga shi ya haɗa mana wannan rahoto.
Zakin dai mai tsananin ɗacin rai da zafin rai ya kai harin ne lokacin da likitan da ke kula da su, Olabode Olawoyi, a wuraren da aka killace na ajiye namun dajin da ke jami'ar ta Obafemi Awolowo da ke Ile Ife a jihar ta Osun. Manema labarai sun tattaro cewa Olabode Olawoyi ya shiga wurin ne domin tabbatar da kula da lafiyar waɗannan zakuna game da ba su abinci, sai dai kuma zakin mai kimanin shekaru 9 ya kai wa Olawoyi hari, kana kuma ya samu nasarar halaka Shi duk da irin ƙoƙarin da masu kai ɗauki suka yi wajen ganin cewa an kuɓutar da Olabode Olawuyi, amma dai hakan ta ci tira har sai da zakin ya kai ga nasarar hallaka mai kula da su. Kuma nan take aka garzaya da likitan dabbobin zuwa asibiti, inda muƙaddashin daraktan cibiyar kiwon lafiyar ta jami'ar, Dr. Tirimisiyu Olatunji, ya tabbatar da rasuwar Olabode. Haka kuma manema labaran sun tabbatar da cewa Olabode Olawuyi ya kasance tun lokacin da aka haifi wancan zaki shine dai yake kula da su har zuwa lokacin da zakin ya samu nasarar kashe shi. A nasa jawabin, jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar ta Obafemi Awolowo da ke can jihar Osun, Abiodun Olanrewaju, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewa nan take aka bayar da umarni na hallaka wannan zakin ta hanyar yi masa wata allura. Daga nan ne kuma sai shugaban jami'ar, Farfesa Adebayo Simon Bamire, ya ba da umarnin a gudanar da cikakken bincike akan musabbabin faruwar lamarin nan take ba tare da ɓata lokaci ba. A halin da ake ciki, kana daga bisani mahukunta jami'ar suka aiki da tawaga zuwa gidan marigayin domin gudanar da ta'aziyya game da ƙara jan hankalinsu akan ibtila'in da Allah Subhanahu wata'ala ya aiko akan mahaifin nasu, suna mai ƙara da cewa su yi tawakkali, Allah Subhanahu wata'ala shi ya halicce shi, kana kuma ya karɓi rayuwarsa. To da fatan Allah rahiman sarki zai ci gaba da kare mu da kiyayewarsa. Abdullahi Sama'ila na Riga, Duniya Tumbin Giwa.
To muna fatan Allah ya ƙara kiyaye gaba. Allah kuma ya tsare masu kula da dabbobi a ko ina a koyaushe, amin summa amin. Duka duka kuma a nan shirin na wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka wurin kammaluwar shirin a yau, Fatima Musa ita ce ta tace shirin, sai kuma shugaban shirin Musa Aliyu Gombe. Ni Zainab Ibrahim Sudangi da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.